Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ware kowane ranar 21 na watan 11 a matsayin ranar talabijin na duniya, kamar yadda a ranar Litinin ɗin nan da ya gabata ne aka gudanar da bukunkuna na wannan ranar na ranar talabijin na duniya. To shin a naku ɓangaren yaya kuke ganin tasirin wannan ranar na ranar talabijin na duniya? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye ya yi ma al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Ubala Mai Na'ura a Bakwa. Na kwashe shekara 22 ina wannan aiki gyaran talabijin. Ai duba da muhimmancin TV ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi duba da wannan muhimmancinsa har ta ware rana guda saboda TV. Kuma da a baya in baka manta ba, shekaru da suka gabata za ka ga a unguwanni za ka iya irga gidajen da suke da TV, wanda bai wuce gida biyu haka zuwa uku, wanda za ka ga sai yara sun yi ƙungiya a ce a je gidan su wani kallo. Amma yanzu kusan za ka ga ba ɗakin da zan ce ba, a yanzu dai zan ce ba ɗakin da ba TV.
Talabijin ta kawo abubuwa da yawa, ta kawo mafarkin mutane na shekara da shekaru a baya na zama gaskiya. Wasu abubuwa da ake ba da labari a wasu lokuta can, to ta kawo ci gaban zahiri ga al'umma. Yanzu za a yi abu, yanzu za ka gan shi, ka ji ka gani lokaci guda ɗaya, sai talabijin. So waɗannan abubuwa ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba kuma ƙaramin alheri ba ne ga al'umma, domin tana wayan ma mutane da kai. Ya fi jin don aka ce gani ya kori ji, to talabijin gani ne. In ka gani za ka ji labarin, kuma za ka ga abin zahiri, ra'ayul ainu. So kaga maganar talabijin ba wai ba ne ma mutum in amma ya baka labarin zai ce ai ni a talabijin na gani, a nuna a talabijin kaza. Musamman ma wannan gidan rediyo ko kuma wannan talabijin naku na DITV, wanda shine na farko independent television a arewa baki ɗaya, ya wayar ma mutanen arewa da kai da yawa, ya shiga lungu da saƙo da yawa. Tun ana black and white har yanzu aka dawo aka shigo kala. To gaskiya abubuwa na talabijin ba su ƙidanyuwa game da alherin talabijin a rayuwar al'umma a halin da ake ciki yanzu.
Sunana DJ Obadiah Haruna. So muna farin ciki da wannan ranar, kuma rana ne wanda gaskiya kowane ɗan adam ya gode wa Allah, ya yi ma Allah godiya da wanda ya kawo basiran talabijin. Domin mai talabijin yana nuna maka abin da ke faruwa, ka gan shi kamar kana kallon shi a zahirai ne kawai, gashi nan yanda yake. Sai dai kawai ba za ka iya taɓa shi ba, ba za ka iya ce mishi gashi ba da sauransu. Amma kuma sai gashi kuma Allah ya ƙara buɗe ma ɗan adam hikima wanda ya sa sai kaga ana magana da wani a talabijin, yana ganin wani, yana ganin wani. To harkan talabijin ɗin nan shi ya kawo harkan handset ɗin da ake kaga ana ce video call da sauransu. So kaga gaskiya rana ne wanda ɗan adam ya kamata ya gode wa Ubangiji Subhanahu Wata'ala, Allahnsa da ya ba wani hikima ko ya ba wa'yansu hikima aka yi wannan abin.
Gaskiya ni kusan duk abin da ka gana a rayuwa kusan sakamakon wannan aiki da nake na gyaran TV ne. To kuma tasirin a wannan rana da aka ware lalle yana fargar da al'umma cewa shine mahimmancin TV. Kuma akwai abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya, za ka ga TV nan ya taimaka wajen dunkulewar duniya. Dan kana nan zaune a ɗakin ka kawai wani abu zai iya faruwa a wata nisan duniya, musamman in misali da ƙasar Sin, za ga ƙasa ce ai mai nisa, amma yanzu abu zai iya faruwa a ƙasar China kuma kana ɗakin ka za ka iya zauna kana kallo kai tsaye a lokacin da abin da ke faruwa. Kaga TV yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma duba da ya samar da ayyukan yi da sana'o'i. Dan yanzu kusan manyan-manyan 'yan kasuwa, an ka shiga cikin kasuwa zaka ga kusan masu sana'ar TV ne da sauran, zaka ga sun zama shakan attajirai. Sannan mu kuma gashi kusan ta hanyar shi da abin da muka samu ta hanyar gyaran shi da kuma ɗan dillancin shi wani lokaci da muka samu abin da muka samu. Lalle yana da muhimmanci da tasiri mu a gare mu ƙwarai da gaske. To yanzu dai a kaga gaskiya yanzu kaga ba haya niki ba duk sakamakon aikin TV. Na yi aure duk da aikin TV. Yanzu ina da yara talabijin. To na'am, kuma kaga yanzu ina da yara guda shida. Kusan duk ɗawainiyar su, musamman maganar makaranta, duk ta magana wannan aiki na talabijin ne. To kaga ba abin da za mu ce da maganar talabijin sai dai godiya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.